نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautarsa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne al-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah nake roko ya tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna. Allah ka kashe mu Ahlus sunna, Allah ka tada mu qiyama Ahlus sunnati wal jama'a.
Amin.
Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ganin damansa da ikonsa ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga dare mai albarka, cikin wata mai albarka, watan Rabi'ul Awwal. Yana da kwana daidai 14, yana da kwana daidai 14. Hijiran manzo Allah na da shekara 1442. Hijiran manzo Allah na da shekaru daidai 1442 tunda manzo Allah ya bar Makka wato ya zo Madina. Wannan kuma ya yi daidai da miladiyan Annabi Isa shi ma 2020. Muna cikin watan Oktoba, yana da kwana ɗaya 31. A taƙaice sauran kwana 3 kasan Amerika a yi zabe, a je a jefa kuri'a. To yana da mahimmanci ƙwarai bayan Allah. Arna ne guda biyu, guda na da sauƙi kan guda. To akwai wani babban shaidani, muna roƙon Allah, Allah kai ne Allah ka sauke mu shi. Ubangiji Allah ka sauke mu shi, Allah ka sauke mu shi. Sa'annan Macron shi ma Ubangiji Allah mun sa shi hannunka, yanda kaga dama duk Allah ka muna da shi. A bayan Allah, babu shakka wannan watan Oktoba yana da kwana daidai 31 na wato na nasara kenan. Ga munan kai saye a cikin masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, masallacinmu mai suna Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna Hikbatun min Tarikh. Hikbatun min Tarikh karatu ne muna gama wato littafin nan da ake masuna Ar-Rahiq Al-Maktum. Ya gama muna bayanin mutuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Rabi'ul Awwal na da kwana 12. Muka gama wannan lamarin baki ɗaya, wato mutuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai muka ɗauko wangan littafi shine Hikmatu min Tarikh. Shi ma yana bayani tun daga bai'a, ko mu ce yana bayani tun daga bai'an Abubakar, yi ma Abubakar mubaya na da shugabancin Abubakar, har zuwa mutuwan Hussein ibn Ali ibn Abdul Muttalib. To mun gama karatun, muka yi bayanin bai'an Abubakar, muka gama mubayan Abubakar, muka je kan bison Annabi Muhammad. Domin ana gama wannan sai bison manzon Allah. Sanda aka cire shugaba Sanda aka fidda shugaba, sa'annan aka bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abubakar ya hau mimbari. Bayan wannan ya ce ayyuhan nas inni qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum. Abubakar ya kama ragaman tafiya, sara ala nahji rasulillah, sara ala nahji rasulillah. Abinda yayi ban sha'awa cikin tafiyan Abubakar, duk abin da manzon Allah ya bi, duk kafan da manzon Allah ya taka, duk inda manzon Allah ya bi, nan Abubakar ya ringa sa kafa har ran da ya koma lahira. Bai yi cewa ni ma sabon shugaba ne zan zo da wani sabon abubuwa ba, a'a. Sara ala nahji rasulillah, yayi irin tafiyan su manzon Allah har ya kai ana faman a kawo ma Abubakar wani shawara kan Usama bin Zaid. Suka ce Usama, muna neman shawara kan Usama, Abubakar za mu baka shawara. Yace menene shawaran? Suka ce Usama yayi yaro, Usama yaro shekara 18, ga dattawa cikin sojoji, ga wannan dattijon, ga wannan su Abu Ubaida, su Abubakar, an ce ba Abubakar cikin, suka ce yana ciki, ga su Umar, ga waye, duka suna cikin wannan rundunonin. Sai a ce dukkanin wanga jama'an ga Usama ne shugabansu. To muna ganin kaman ga gani muke yi, ya yaro da a sake shi. Sai ce ina, ku sake tunani. Manza Allah ya kafa wato sojoji, ya tara sojoji, ya kafa shugabanci, ya kulla abu, don yau ya mutu shan jan kwance. Ki kuna tunani kuwa manzo Allah ya nada Usama, sheni yau in sauke Usama. Yace ai ba wanda zai karfafi Usama inda manzo Allah ya aje shi kamar ni Abubakar. Yace na ransa da Allah, da za a ce fitan Usama ya kawo damuwa har ya kai matan ma manzo Allah sun shiga cikin damuwa, sai dai su shiga cikin damuwa a tabbatar da abin da manzo Allah ya tabbatar.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa bayan Allah wanga abin babban siyasa Abubakar yayi. Bayan biyayya siyasa ne mai ƙarfi. Domin in ana shugabanci sai aka shirya waɗansu lamurran da kai ka san bai zama damuwa ba, bai yiwa wai don kai ka zo bayan shi kana waɗansu kwaskwari ma ciki, yana kawo tangarda ƙwarai. In ma an ƙyale ka akwai rananka.
Na'am.
Shi yasa Abubakar ya irin tafiyan manzo Allah, shi yasa ban manzo Allah kuma suka siya bayan Abubakar. Umar kuma ya irin tafiyan manzo Allah suka saya bayan Umar. Sai aka zo gashi nan Umar ya rasu, muka zo muka yi bayanin bayan Umar Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan mu yi bayanin an cire sahabbai daidai shida. Cikin wannan sahabbai daidai shidan daga cikinsu Uthman, Ali ibn Abi Talib, Abdurrahman ibn Auf, Zubair ibn Awam, Talhat ibn Ubaidillah, sannan kuma da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wayannan sun aka cire su zauna su tattauna, ya so a zabi shugaba. Suka zauna suka tattauna, mun kawo labari game da zaɓen Usman, labari ingantacce shine ingantaccen labari na farko wanda yake ya inganta, Imamul Bukhari ya rawaito shi, muka yi bayani. Sa'annan muka gama wannan kuma sai muka kawo riwayan wanda ya fito wurin Abi sa da riwayan wa kenan? Abi riwayan Abi Mikhnaf, shi ma wanda yake malam ya ce a cikinta akwai mukhalafat zahira, wanda yake mukhalafa ne, akwai abubuwan da kai da kanka in an gaya maka ba shi an maka bayani ba kana gane kariya ne. Akwai cikin ilimin hadisi akwai hanyar da ake bi a gane hadisi kariya ne, wanda yake taliban hadisi sun san shi da almajiran da kuma suka shiga jami'a wanda ke su ma sun taba kadan cikin karatun hadisi. Akwai abin da ake kiransa rakaka, rakakatul lafz. Wani magana ne kai da kanka in ka ji ba shi an ce maka wanga karya ba ne, shi kaga ka fashe da dariya. In kana ce mutum na ce maka malam ya maganar da na faɗi kake da ya ce malam da Allah wanga a gaya ma yara ka a gaya muna. Ta wannan shine rakaka. Mun gane, barin ba ku rakaka guda ku. Rakaka wato cikin hadisai akwai hadisin da aka rawaito cewa jirgin Annabi Nuhu lokacin da ya bar daga garin Annabi Nuhu, wato wannan tufanin ya sauko su Annabi Nuhu suka hau jirgin, jirgin ta fito ta yi tafiya, ta yi tafiya, ta yi tafiya, jirgin ruwan kenan. Wai inda ta kai ta saya, shan da ta kai maka sannan ta saya. Da ta saya maka kuma ba ta saya nan ba, shan da ta zo gindin Kaba ta yi tawafi ɗaya ɗaya bakwai, sannan ta yi raka'a biyu sannan ta tsaya. To kaga ya baku dariya ko? Wannan rakaka kenan.
Kaga ba ku ga ya ba ku dariya ba? Ba ku ga ya ba ku dariya ba? To wannan kuma ana ɗauka a gane hadisi maudu'i ne. Ku kanku ya ba ku dariya. Don Allah in zan tambaye ku yanzu da dan ce ma kowa ya gwada min ɓangaren da ya bashi dariya, sai kai mamaki. Alhaji, wani ɓangare ya baka dariya? Wa zai? Na'am. Ruwan da ya bi ya zo. Ruwa dai da ba damuwa ciki, ko dai jirgi ya bi ruwa shi ba problem ba ne. Eh Alhaji, in jirgi ya bi ruwa ba problem ba ne. Normal thing ne jirgi ya me? Ya bi ruwa. Shi yasa wurin ba problem ba ne. Na'am, Kamil. Eh, Kamil ya ce raka'a biyu da jirgin ya shi ke da ban dariya. Jirgin ya yi raka'a biyu. To sannan me kuma? Tawafi. Ai tawafi da ya iya. Ba ku ga abin na daban dariya ba. To wannan duka muna ɗauka mu gane hadisi lalle karya ne. Yasa Allah ya kare mu baki ɗaya. To kaga cikin karatun da muka yi dangane da, ina zuwa, mura na damuna ne. Cikin karatun da muka yi game da Uthman ibn Affan, muka kawo riwayan da muka ce wanga riwayan tana da matsala. To kaga wancan sati da za mu koma mu tambaye ku, mu ta tambaya mu ce Alhaji Baba Ata ko chairman ko da Allah nuna muna ɓangaren da ya baka dariya, kai ma ka sani, ko kuma ɓangaren da kake ganin bai da ban dariya amma yana babban karya ne. Domin akwai karyan da ke da ban dariya, akwai karyan da ke da ban haushi. Kamar inda an ka ce Umar ya gaya ma shi wannan bawa Allah daga cikin Ansar, ya ce sai ya kansu da takobi, in biyar suka dace gudan ka falle min kanshi. Da Allah wannan sahabi manzo Allah ce a fidda kansa. Ya ce in aka yi 4-2 kuma a fidda kan 2, in aka yi 3-3 kuma shi a duba inda Abdurrahman bin Auf yake ko su a kyare su ukun kuma a kashe su. Kaga wannan duka ya tabbatar muna wannan mukhalafat ne kuma zahira. Allah ya kare mu baki ɗaya. A taƙaice Uthman ya zama khalifa bayan Umar bin Khattab. Yanzu aka muna muku bayani ga Uthman ne khalifa. Tun da ne Uthman ibn Affan shine khalifa, to ya kamata mu tattauna kan Uthman ibn Affan. Tun da Uthman ne khalifa, dama da muke bayanin manzo Allah mun tattauna kansa. Muka zo kan Abubakar, muka yi concentrating kan Abubakar. Muka zo kan Umar, muka yi concentrating kan Umar. Yanzu ya kai kan Uthman, za mu yi concentrating kan Uthman ibn Affan. Kaga bayan Allah za mu dai karatu kaɗan game da Uthman ibn Affan ahaqqu bil khilafa. Ko Ustaz?
Na'am.
Mu je Ustaz.
Usman ibn Affan ahaqqu bil khilafa.
Malam ya ce wanda ya fi cancanta, wanda ya cancanci khilafanci, jagoranci bayan Umar, Uthman ibn Affan. Na'am, ja mu je.
فاجتمع الناس على عثمان وبايعوه.
Malam ya ce ijtama'a an-nasu ala Uthman fabaya'uhu. Mutane gaba ɗaya, in an ce mutane sahabbai ba zallan mutane ba, akwai waɗanda ka duba wanda suka zaɓe shi kai ka san wannan wasa ake yi. Sabon manzo Allah, gaggariyar sabon manzo Allah suka hadu suka zabi Uthman ya zama khalifa. Shi yasa da malam ya ce ijtama annasu, da sahabbai da sauran waɗanda yake suna wannan zamanin ma ba sahabbai ba, duk sun taru baya Uthman ibn Affan, suka yi ma Uthman ibn Affan. Menene mubaya? Each and every one of them pledged his allegiance. Kowanne su ya pledge allegiance. Na maka mubaya kan kalmar la ilaha illallah, sannan na maka mubaya manzon Allah shine manzo, na maka mubaya'a matukan kana sai kan wanga tafiya guda biyu ina tare da kai, sannan na maka mubaya'a kai ne khalifa na.
Allah.
Domin duk lokacin da kaga an ce ayi mubaya'a, abubuwa biyun nan su ne farko. Hatta ma cikin tafiyar mun nan, in an ce za ku shiga ƙarƙashin wani sarki cikin sarakan zango, kar kai wasa kai ma wani sarkin zango mubaya'a face zai saya ma Allah da manzon Allah ne. In ba haka ba, wallahi sai ya jagorance ka kun je wuta.
Na'am.
Na ransa da Allah, duk wani shugaba inda cikin zango ne ba musulunci muke yi ba, to ka bi shi da Allah da manzon Allah. Ka gaya mai sarki Allah ya kare ka, Allah ya kare ka sarki, matukan kana sai bayan Allah, matukan ka saya ma manzon Allah, mu ma duk abin da zai faru sai ya taba masa ne ya taba ka.
Insha Allah.
Don Allah akwai sarkin nan ka gaya mun ga magana zai bata rai. In ka ga ya bata rai, zindiki ne, jajiki ka bashi.
Sosai.
Ai mun ga masarakai da sun yi fushi, wani bi masu yi fushi ba sai su faɗi ne.
Eh, akwai wanda na san ya dame su, amma ya san in ya nuna muna damuwa mun bari ya san shi da shi da manzon Allah mun zabi manzon Allah kansa.
Sallallahu alaihi
Dan Allah yanzu ka ce ma sarkinku ko sarkin kwatakwalawa ko sarkin zango ko sarkin Fulani ko sarkin bari-bari, sai ka ce sarki ina tare da kai, matukan kasiya wa Allah da manzon Allah ina tare da kai, an yi laifi.
wasallam.
Amma mutanen zango munafunci ba ya faɗi. Mu muna faɗi, ba sarkin da ba mu gaya mai ba, na ransa da Allah, ba sarkin da muka je gaishe shi ko ba sarkin da aka nada shi sarauta muka gama darajar sarautar na da daraja har muka je mu masa magana ba mu kara mai wanga maga shine farko ma, kuma sarakan duka sun muna shaida. Shi sa mubaya ana yin mubaya'a ne, muna mubaya'a ne kan biyayyen Allah da manzon Allah. Haji Umar yadda muka masa mubaya'a kenan, Sheikh Ismail Sayyid Adam yadda muka masa mubaya'a kenan. Ran da suka kauce ma sunna Shehu ba kiyashi shefi su daraja.
Allahu Akbar.
Sosai.
Ya ce Abubakar shi ya sunanta muna wannan bayan manzon Allah, ati'uni ma ata'tu Allah lakum, in na yi ma Allah biyayya she kuma ku min biyayya. Amma nan ga mutum na son ko ya kauce ma ka saura bayansa, billahi azim baka isa ba.
Sam.
Ba wani duniyan ga da ya isa mu Ahlus sunna wal jama'a ya saba da Allah da manzo Allah muna bayansa, billahi azim kiyashi ya fi ka girma. Ba shi su ma malum ma Ahlus sunna shugabannin mu su suka karantar da mu wannan. Shi yasa aqidan Ahlus sunna kenan, muna biyayya ne in an bi Allah da manzon Allah, in an saba da Allah da manzon Allah, fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq.
Allahu Akbar.
Ba shi nan ba mu biyayya in saba Allah da manzon Allah. Darajanka da mutuncinka Allah ne manzon Allah. In ka ce su ba su da daraja ba su da mutunci, ba abin da ya saura maka, kai ma ka kare naka, ka tashi ƙarƙashin tutan babu. Allah ya kare mu baki ɗaya. Fa bay'u Uthmana, shi suka yi ma Uthman mubaya'a. Ustaz jamuje.
وهو أفضل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أبي بكر.
Mala ya ce bayan sabon manzon Allah, sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan Abubakar, sa'an nan kuma bayan Abubakar kenan ko da Umar, Uthman ya fi kowa daraja.
وعمر.
Allahu Akbar.
Jamuje.
لحديث ابن عمر رضي الله عنهما قال.
Kaga Ahlus sunna da ai magana sha jawo hadisi, ba Kala Kato ba, su Kala Kato ne, ana ta kato ya faɗi, shehu ya faɗi, shehu ya faɗi, shehu, ba aya ko hadisi.
Na'am.
Amma Ahlus sunna da an jawo magana sai a dora masa aya, a biya shi da hadisi, shi ka ga mai hankali hankalinsa ya kwanta, wanda kuma wawa ne shi ta kallon mu bayan da zai damu,
Na'am.
Sise.
shi dai yayi ƙoƙari ya muna wawanci. To shi ce li hadithi Ibn Umar, dalilin da yasa na ce Abu Umar Uthman ya fi kowa bayan Abubakar da Umar, sai malam ya ce da hadisi Ibn Umar me ce?
ابن عمر قال: ما كنا نعدل بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم بأبي بكر أحدا.
Ya ce Ya ce bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan Abubakar da Umar, wallahi ba mu zaɓen kowa kan Uthman.
Sallallahu.
Sabon manzo Allah duka daga Abubakar, Umar, in an tambaye sabai shewa shi ce Uthman. Lafiya wurin manzo Allah suka ga wannan. Na'am.
ثم عمر.
Sai ce bayan wannan zamanin manzo Allah muna zaba Abubakar, wato Abubakar ne wanda ya fi kowa daraja. Na'am, sannan wa?
ثم عمر.
Sannan Umar.
ثم عثمان.
Sannan Uthman ibn Affan.
Allahu Akbar.
Ce zamanin manzo Allah haka ne. Wannan ko wato open secret ne, kowa ya sani. Ba wani abu ne da yanzu za su tambaya wawa, kowa ya sani. Suka ce zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mu karkata kan mutane uku ga. Na farkon su Abubakar, sannan an tambaye mu na biyu mu ce Umar, in an tambaye mu na uku sai mu ce wa Uthman ibn Affan, in ji Abdullahi Ibn Umar.
عثمان.
Ja mu je.
ثم نترك بقية أصحاب رسول الله.
Sai aka ce sauran sahabban fa, suka ce a'a, sauran sahabban ne muna ƙyale su ne, ba mu ce wani yafi wani, amma in muna bayanin fifiko Abubakar ne, summa Umar, summa Usman. Sauran sahabban fa yan ce mu shirun kansu, ba mu ce wa komai.
لا نفاضل بينه، لا نفاضل بينه.
Yace ba mu ce wani yafi wani, amma za mu buɗe baki mu yi magana wanda muke faɗi karara ba a boyewa, Abubakar ya rinjayi kowa. Shi yasa bayan Allah yana daga cikin aqidatu ahli sunnati wal jama'a har tashi alqiyama. Bayan manzanni da annabawa, Abubakar ya fi kowa daraja har tashin kiyama.
Allahu Akbar.
In mun tsaya fagen tashin alkiyama, bayan manzanni da annabawa, bayan manzanni fa da annabawa, Abubakar ya sere ma kowa.
Allahu Akbar.
Eh, ba mutanen duniya bayan Bayan manzanni da annabawa ba wani mutumin duniya da ya kai Abubakar.
Sam.
Ya fi kowa. Shi ne Allah ya ƙyale kowa ya zaɓe shi abokin manzon Allah wurin hijira.
Allahu Akbar.
Allah ya ƙyale kowa ya doki Essa ya daura aure ya ba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne wanda yake ya doki dukiyarsa ya ce manzon Allah ga kuɗi na, ga arziki na, ci yadda ka ga dama, dabi yadda ka ga dama, sarrafa shi yadda ka ga dama.
Allahu Akbar.
Bai taba ce manzon Allah ya aka yi kaza ba. Ba ranar da Abubakar ya ce manzon Allah don Allah ina son ka min bayani ban gane ba, ba shi sam. La ila du'a. It was an overwhelming abin nan ne, support ne. Duba bai da wai kai wallahi abin da manzo Allah yin ga ba shi sam sam. Da ya ce manzo Allah na yi tafiya na komo na zo na ji labari wai mutanen Qurayshawa wai an zo da wani abu, wani sabon addini ko wani na zo in ji ne. Manzo Allah ya ce eh, addini da na zo da shi babu wani Allah kuma bayan Allah shi kadai. Lata Uzza da Hubal duk ba alloli ba ne. Sannan ni kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni da kake gani ga nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, ni manzo Allah ne. Abubakar ya ce to manzo Allah ya yake yi abika? Yace kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya kare ba wani
Sallallahu alaihi wasallam.
ba wani ba ni da kai ba ne, ai ni da kai yake rayu, kai abokina ne, ya kai ka zama ba shi, yaushe ba shi, wa ya kawo ba shi, kurun ashhadu an la ilaha illallah ya kare. Yana gamawa kuma ya fita, bai komo ba, shan da ya komo da mutane bakwai. Ba magana. Manzo Allah ya je sama ya komo, ana shakka to saman ga a komon ga. Manzo Allah ya ce shi Abubakar ya ce shi ya faɗi, aka ce eh shi ya faɗi, ya ce in kana qad qala dhalika faqad sadaq, in ya faɗi ni na gaskaka, magana ya kare.
Allahu Akbar.
Da manzo Allah ya ji, manzo Allah ya ce lalle wanga shine Abubakar as-Siddiq wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bi. Bayan Abubakar sai Umar, mun yi bayanin Umar kuma, sannan ga Uthman ibn Affan. To waɗannan da sahabbai ke nuna darajar su zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ja mu je malam.
وفي رواية أنه قال:
Malam ya ce a cikin wata riwaya ga abin da ya ce.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمعنا ولا ينكره.
Ya ce abin da muke cewa Abubakar ya fi kowa wo, bayan Abubakar Umar kuma ya tsere, bayan Umar kuma Uthman ya tsere. Manzo Allah na ji amma bai taba cewa ku bari ba. Kaman gaban manzo Allah suke firan Abubakar ya fi kowa, manzo Allah ya shiru. Jin manzo Allah ya yi shiru hadithi ne.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ji abu ya shiru hadithi ne. Domin ana bayanin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma udifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min aqwalin wa af'alin, ko saknan sanawi taqrir, ko kuma me?
Annabi Muhammad.
أو صفة خلقي أو خلقي.
Dukkan su baki ɗaya. Maganganun manzo Allah hadisai ne, aikacece ne manzo Allah hadisai ne. Wannan manzo Allah ya ga ana aikata ya shiru shi ma hadisi ne. Halayyan manzo Allah hadisi ne, halittar manzo Allah hadisi ne.
Allahu Akbar.
To shi sabai na cewa Abubakar ya fi kowa, manzo Allah na ji. Bayan shi Umar manzo Allah na ji. Bayan shi Uthman manzo Allah na ji. Yayi shiru ya tabbata. Domin hatta ma cikin zamantakewar mu, in kana abu da babba ya zo ya iske ka, shi ya girgiza kai ya wuce, ko ya shiru ya wuce, yayi mai kenan? Ya confirm. As-sukutu rida. Yayi kwal sisi. To ja mu je.
قال عبد الله بن مسعود عن بيعة عثمان:
Abdullahi ibn Mas'ud ya ce game da bayan Uthman,
ولينا أعلى هذا فوق.
wato yana bayanin cewa shi wannan mubayan Uthman bin Affan nan ba a taba ganin mubaya wanda aka same shi cikin nasuwa, mubayan da ta yi rinjayi, mubayan da ta samu karbuwa kamar mubayan Uthman bin Affan. Ya rinjayi ko mubaya. Yace za da aka kai kan na Abubakar, ai kun ga irin tangarda da aka samu, a je a komo, a je a komo, Ansar suka je gefe, ‘yan kuma muhajirun suka je gefe, har aka je ma suka ce minna amir wa minkum amir. Abubakar ya zo ya musu magana, ya musu magana, sannan ya bar hankalinsu ya kwanta. Sannan Abu Ubaida ya tashi magana, Umar ya tashi magana, ana na wa za ba shugaban, an kai kwana uku, amma a taƙaice nan da naka ce Abubakar. Bayan Abubakar kuma shi Abubakar ya zabi Umar. Tama Uthman ibn Affan bayan Allah da aka zabi mutane shidan nan, ana zama uku suka fita, ana nan guda kuma ya fita, ya saura biyu. Sauran biyun sai Abdurrahman bin Auf ya ce yanzu ku biyu na barmawa, ina son ku mi alkawari duk wanda na zabi shine shugaba. Suka ce mu duka mun ji.
Shikenan shi ya tashi ce Uthman na zaɓe ka. Da ya ce na zaɓe ka Uthman, sai Ali ya tashi ce ni ma na maka mubaya.
Allahu Akbar.
Ce mubaya mai ban sha'awa. Na'am, ja mu je.
ولذا قال الإمام أيوب بن أبي تميمة السختياني.
Malam ya ce Imam Abu Ayyub Sikhtiyani ya ce
والإمام أحمد والإمام الدارقطني.
da Imam Ahmad sannan kuma da Imam Ad-Daraqutni.
من قدم عليا على عثمان فقد أزرى بالمهاجرين والأنصار.
Malam ce man qaddama Aliyan, duk wanda ya gabatar da Ali kan Uthman wurin fifiko. Ai Uthman, ai Ali ya fi Uthman, duk wanda ya faɗi wanga, duk wanda ya ce ai Ali ya fi Uthman, ai Ali ya fi Uthman, kamar yadda Shi'a suke fada. Na'am.
فقد أزرى بالمهاجرين والأنصار.
Ya nakasa muhajirun da ansar, ya aibata muhajirun da ansar. Duk wanda ya wanga abin ya rauna na sabon manzo Allah duka, ya ce duk sabon manzo Allah duka wasu sabin da suke ciki ba. Ay abahum wa qassara min sha'nihim. Duk wanda ya ce Ali yana kan Uthman, to kamar ya ce Madina gaba ɗaya, sabon manzo Allah gaba ɗaya, kowa bai san abin da yake ciki ba. Kun san dalili? Ustaz ba mu dalili.
وذلك لأن عبد الرحمن بن عوف قال:
Ya ce dalili shine Abdurrahman bin Auf ya ce,
ما تركت من بيوت المهاجرين والأنصار بيتا إلا تركته.
lokacin da Uthman da Ali suka saura gabana, na rasa wa zan zabi cikin su biyu. Ba gida ƙwaya guda cikin Madina na muhajirun ko ansar face na buga ƙofa.
فما رأيت
Kuji ya ce ba wani gida, lamarin ya saura hannun Abdurrahman bin Auf. Yanzu shi dai zabi cikin su biyu ya ba guda shugabanci. To sai ya ce ku jira ni, ku bani lokaci kaɗan. An ce dalilin da ya sa aka kai kwana 3 kenan, ya bi unguwannin Madina, ba gidan muhajir ko ba gidan wani ansari face ya ce na kwankwasa wannan ƙofar nan. Ya ce me nike yi?
إلا تركته فما رأيت أحدا يعدل بعثمان أحدا.
She tambaye su, ya ku yan nan gidan, ina da mutane biyu, Uthman da Ali. Dan Allah ina son tambaye ku, wa kuke gani ya cancancin zabi muku shugaba? Sai su ce Uthman.
Allahu Akbar.
Ya buga wannan Uthman, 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 kowa Uthman. Ya muhajirun Uthman, ansar kuma Uthman. Na'am.
كلهم يفضلون عثمان.
Dukkan suna fifita Uthman. Dukkan shi Uthman, Uthman, Uthman. Shi sa da ya samu majority muhajirun da ansar suka ce Uthman, da ya koma ya ce Uthman an zaɓe ka, kai ne shugaba. To don Allah yanzu she kai ka zo wanga wanda suka yi rayuwa da manzo Allah kenan. Yanzu da kai da nasu wanne za ji na? Wanne za ji nawa? Nawa za ji? Nawa za ji? In kai da ba kowa ba ka ce a saurare ka, ina ga wanda shine kowa. Shi yasa lokacin da kai kake fama ka kore maganan wani, ka duba ko kai da wa. Irin wanda ke fama ya kore Imam Bukhari, kamar wannan su wannan shi wanda ke Kano nan bai san ma ne Abdul Jabbaru. Shi bai wanda yake zarge shi su Anas bin Malik da su Imam Bukhari, manya manyan maluma hadisai. To mun ji bai Allah, mu kawo Bukhari, ga Imam Bukhari, ga Imam Muslim, sannan ga Anas bin Malik, sannan ko ga Abdul Jabbar.
Na'am. Sise.
Kore ga Anas bin Malik. Kaga ba mu so mu yi dogon karatu balle ku rikici, mun gane. Amma ga Anas bin Malik wanda ya hidimar manzala shekara 10, ga Imam Bukhari, sannan ga Imam Muslim, sannan ga Abdul Jabbar.
Sise.
Ko karni shi ya fi na karnin su ya fi nashi.
Karnukan da suka yi rayuwa da su ma sun fi shi albarka.
Allahu Akbar.
Kaji wannan kowa waje. Allah sun fi shi albarka. Wanda ya zauna ya yi shekara 10 da rayuwar manzo Allah, she kai ka ce kana son ka buɗe hanya a aibata shi, ashe kana gaya mana kai ba kowa ba ne. Ma'anar magana ke. In dai wanda ya rayuwa da manzo Allah ba kowa ba ne, kana gaya mana kai ma da baka gan shi ba, kai ba kowan kowa ba ne. Kamar kai ma kana gaya mana ma ba kai wa hatta ubanka, domin sun fi ubanninka. Kai ba kai rayuwa da manzo Allah ba ma kana ganin kanka. Babanka bai rayuwa da manzo Allah, kuna ganin kanku. Ina ga wanda suka yi rayuwa da manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga Imam Bukhari, ga Imam Muslim, ga su Anas ibn Malik, ga wannan sahabi wa'in ga kuma manya-manya wanda suka rayu cikin karni da manzo Allah ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karnin su Imam Bukhari suna ciki.
To yanzu mu kaddara mu ajiye dogon karatu gefe. In muka ajiye Bukhari da kai, don Allah, kai da Bukhari ko mahaukacin zamanin gawa zai zabi? Ai duk wanda ya zaɓe ka kan Bukhari, shi mu kai shi asibiti.
Nisa.
Ballantana haka na kai kanka wurin Anas, ka buɗe bakinka kana magana Anas ibn Malik, wanda ya rayuwa da manzon Allah, ya ɗauki takalmin manzon Allah yana zuba da manzon Allah ruwa, wanda manzon Allah ya shafa kansa ya masa addu'a, she kana zargin sa, kana gaya muna kaman kai da kanka nan mu tabbatar kai ba kowa ba ne. Don muna da kalamai masu zafi ma mun maka. To amma mun auna ne don duk wanda bai da hankali ma ya gane, mu jawo hankalin wanda bai da hankali, balantana ma masu hankula. To Allah ya gyara mana lamarin baki ɗaya, don duniya ne zo ya rikice, ba ku gani ba. Ai irin su makaronin ga da su Ibrahim Mushin ga, wani lokacin kai nazari zaka ga ba laifin su ba ne. Wanda suke dawon musulunci, kaburat kalmatan takhruju min afwahihim.
Na'am.
Wanda suke dawon musulunci na in ka ji maganganun da ke fita bakin su, shi yasa wanda suka samu dama. Shi yasa Allah ya kare mu da wa'annan da wa'ancan, duk Allah ya kare mu da su.
Amin.
Ja mu je.
وبويع عثمان بن عفان بالخلافة بيعة عامة.
Malam ya ce an yi ma Uthman ibn Affan bai'atan amma, mubaya'a wanda yake amma ta shafi kowa, ba wanda ya ja baya, ba wanda zai je yana cewa ni ban yadda ba, bai mini ba, kowa ya amince. Ja mu je.
قال الإمام أحمد بن حنبل
Imam Ahmad bin Hanbal kuma ya ce, Allah ya kara masa yadda,
رحمه الله: ما كان في القوم أوكد بيعة من عثمان كانت بإجماعهم.
ya ce ma kana wannan bawan Allah Imam Ahmad bin Hanbal, shi kuma Imam Ahmad bin Hanbal ina jin kun san shi, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a kenan. Yace da na yi nazari gaba ɗaya, ma kana fil qaumi awkad bi ma'ana awkada yukidu ikadan fa huwa mukidu, bi ma'ana awkada yukidu ikadan fa huwa mukidun na wannan ma'anarsa shine awthaq.
Sise.
Ban taba ganin jagoranci mai ƙarfi, mubaya'a mai ƙarfi wanda an tattaru aka yi mubayan cikin kwanci hankali kamar na Uthman bin Affan.
الله أكبر.
Yace ai mubaya daban-daban muna ganin masaloli, amma na Uthman cikin ruwan sanyi aka yi shi. Jagoranci sana da ban sha'awa ƙwarai, domin kowanne ana dan samun tangarda, amma na Uthman an same shi cikin ruwan sanyi, ba a samu wani abin na wani hayaniya ba. Na'am.
والذي عليه أهل السنة
Yace abin da kuma yake kan wanda yake aqidan Ahlus sunna wal jama'a suke kai shine ne,
أن من قدم عليا على أبي بكر
duk wanda ya gabatar da Ali kan Abubakar, ya gabatar da Ali kan Umar,
وعمر فإنه ضال مبتدع.
batacce ne kuma dan bid'a ne.
Allahu Akbar.
ومن قدم
Aqidatu Ahlus sunna, kaga muna bayani kullum shi muce mu Ahlus sunna, kai ba da kai muke ba,
Jama'a.
Sam.
mu Ahlus sunna. In bai maka ba ka iya kai iyo cikin masallacin gaba.
Allahu Akbar.
Mu Ahlus sunna abin da muke kai aqida mu shine duk wanda ya gabatar da Ali kan Abubakar, duk wanda ya gabatar da Ali ibn Abi Talib kan Umar, dallun, batacce ne, jakin garin su ya fi shi shiriya, mubtadi'un, dan bid'a ne. Aqidatu ahli sunna, kai ma je ka ce mu ɗan Tijaniya mun ce, kai ma je ka ce mu ɗan shi'a, wanga mu ahli sunna muka faɗi, abin da muke kai kenan.
Wal jama'a.
Sannan da wa kuma?
ومن قدم عليا على عثمان فإنه مخطئ.
Wani ya ce to Uthman fa, muna bambanta na Uthman da Ali, muna bambanta shi kan na Uthman da Abubakar da Umar, ko kuma a'a muna bambanta Uthman da Ali kan na Ali da Abubakar da Umar. Shi yasa duk wanda ya gabatar da Ali kan Abubakar, ya gabatar da Ali kan Umar, dallun mubtadi', batacce ne, ya bata, ya fita hanya, mubtadi'un, dan bid'a ne. To Uthman fa, ga hukuncin na Uthman.
فإنه مخطئ.
Duk wanda kuma ya ce Ali ya fi Uthman, shi ba mu ce mai dal, ba mu ce masa mubtadi', shi mu ce mukhti, kai kuskure. Mun gane, domin shi yana dan tsauki kaɗan. Na'am.
ولا يضلونه ولا يبدعونه.
To ka gane, dama na riga malam masallaci, ba mu ce mai batacce, ba mu ce masa dan bid'a, sai mu ce malam cewanka Ali ya fi Uthman kuskure ne, Uthman na gaban Ali. Domin kun san wanga abin an samu saɓani da yawa tsakanin matafi Ahlus sunna, wai su sun yi wanga bayani, shi aka muka yi bayani, aka fito da dalilai, aka tabbatar da kurakuransu. Na'am.
وإن كان بعض أهل العلم
Yace Cewa ma wa'insu sashe na daga ahlul ilm, masana, wato 'yan ilimi.
قد تكلم بشدة على من قدم عليا على عثمان.
Ahli sunna wal jama'a sun dan yi sauƙi nan, suka ce wanda ya gabatar da Ali kan Uthman dan kuskure ne. Amma akwai malumman da suka yi magana mai zafi. Magana shine me? Wanda ya gabatar da Ali kan Uthman, ga magana mai zafi da suka yi, suka ce me?
قال: من قدم عليا على عثمان
Suka ce wanda ya gabatar da Ali kan Uthman
فقد زعم أن أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم خانوا الأمانة.
ya yi da'awan sahabban manzan Allah khanur amana, khanul amana, khanul amana, sun ci amana. To kaga wannan yayi zafi. Eh, yayi zafi sosai. To
حيث اختاروا عثمان على علي.
wurin su wannan sahabban sun zabi Uthman kan Ali. In dai sahabban manzan Allah sun zabi Uthman kan Ali, she kai ka zo da ba sahabi ba, she kai ka ci a ba haka ba ne. Yanzu in dai ba haka ba ne, kai da sahabbai guda yayi kuskure. Waye kuskure? Kai kenan, ba sahabbai ba. Mun gane? To Allah ya sa mu gane.
Amin.
Na'am, ja mu je.
رضي الله تبارك وتعالى عنهما.
Dukkan su Allah ya tabbatar da yadda akan su.
Amin.
To yanzu tunda Usman ya zama shugaba, wane ne Usman Ibn Affan? Ustaz, wane ne Usman Ibn Affan?
عثمان ابن عفان في السطور.
Za mu yi bayanin Usman Ibn Affan a cikin pages.
اسمه ونسبه.
Sunansa da dangantakansa.
هو عثمان بن عفان ابن أبي العاص.
Shine Uthman dan Affan ibn Abil As.
ابن أمية.
Ibn Umayya.
ابن عبد شمس.
Ibn Abd Shams.
ابن عبد مناف.
Ibn Abd Manaf.
فهو يلتقي مع النبي صلى الله عليه وسلم في عبد مناف.
Shi da manzo Allah sun hada kaka wurin Abd Manaf. Abd Manaf kakan manzo Allah, Abd Manaf kakan Usman bin Affan. To yanzu kai dan Shi'a da kake ta cin uban Usman, kana zagin Usman, kana Usman kaza, kai da wani kakanka suka hada da manzo Allah?
Sallallahu alaihi. Ba shi.
Usman bin Affan ya hada dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ba wurin ba, kaga kuma wani dangantaka daban. Na'am.
أمه.
Uwarsa, mahaifiyarsa.
أروى بنت كريز بن ربيعة.
Arwa bintu Quraiz ibn Rabi'a, uwarsa kenan, Arwa bintu Quraiz ibn Rabi'a. Na'am.
وجدته.
Kakan Usman Ibn Affan.
أم حكيم بنت عبد المطلب عمة النبي.
Wato kakansa ita ce Ummu Hakim bintu Abdul Muttalib, ammatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji kuma wannan dangantaka. Wannan shaysu Usman, ahlul fadl, ma'abuta falala, sun tafi da falalansu. Wallahi sun tafi. Kaga wannan su ana bayanin falalansu ne, ba wai suke bayani mu kaza bo. Wani Shehu wai ya hana wani Shehu mutuwa. Kuma ka jiwo ranar da ya ce ya hana wani mutuwan nan, ya zo kuma ta'aziyyan wani ne.
Sise.
Ranar da ya ce wanga ni na bar baka mutu ba, ya zo kuma mutuwan wani ne. Kuma wanda aka zo a bisa shi ne yana cikin mabiyan. Wato in dai wannan kaga ya kamata yan dari yan Tijaniya duwa, ya kamata you people should start thinking twice. Ku gane ko? Kaga in dai misali ya ce ya hana wanga mutuwa, shi ya zo wurin mutuwan wani, wato shi ya kashe wanga kenan.
Na'am. Allahu Akbar.
A'a, ko dai
Ina.
shi yasa kai da aka zo ta'aziyan ya ce, a to Shehu ya kai to ni ka kashe nawa. Amma wangan sun ce ba ruwan mu, to ba ruwan mu. Ya ga dama ya kashe ku duka, ya ga dama ya bar ku, duk ba ruwan mu. Wai ya hana wani mutuwa. Kai akwai faɗi ka futa fa. To ja mu je.
لقبه وكنيته.
Lakabinsa da kunyansa.
لقب بذي النورين.
Ana masa da lakabi da Zinnurain, kun ce Zunnurain. Ya ce Zinnurain ne don bawun nan, mun gane yana cikin huruful jar, shi ya ce luqiba bi Zinnurain, an masa lakabi da Zunnurain. Na'am.
لأنه تزوج بنت النبي صلى الله عليه وسلم.
Zunnurain nan ma abocin haske guda biyu. Sai mala ya ce dalilinsa ne ya auri matan manzon Allah biyu. In na ce mata, ƴaƴan manzon Allah biyu, mun gane ko, yaran manzon Allah mata biyu ya auri. Ya auri na farko sunanta Ruqayya, sa'an nan me?
فلما توفيت
Sa'an nan da ita Ruqayya ta rasu,
تزوج أختها أم كلثوم.
sai je ya auri kuma Ummu Kulthum. Na'am.
كنيته أبو عبد الله.
Kunyansa Abu Abdullah.
وأبو عمرو.
Da kuma Abu Amr.
أسلم قديما على يد أبي بكر الصديق رضي الله عنه.
Musayana.
Na'am.
Uthman bin Affan bayan da Abubakar ya karɓi musulunci yana da abokansa wanda yake shi ma aminansa ne wurin kasuwanci. Abubakar dan kasuwanci ne, Uthman kuma dan kasuwanci. Yasa da ya fita su irin su Uthman sun zo wurinsa da sauran su Zubair, an zo dai mutane sun zo wurin Abubakar, sai ya ce musu to yau mu aje batun kasuwanci gefe, zan muku bayanin Muhammadu ne. Suka ce lafiya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ai ya zo da kaza, ya zo da kaza, ya zo da kaza. Yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani. Uthman ya ce da Abubakar a gwada min ya ake shiga. Aka masa bayani, yayi kalmar shahada. Shi yasa ya karɓi musuluncinsa hannun Abubakar Siddiq.
Allahu Akbar.
To Uthman bin Affan dama akwai wani abu da ke damunsa. Mun gane?
Na'am.
Akwai wani abu yana tare da shi cikin zuciyarsa, amma bai ya fito da shi fili. Kun san ba komai muke mu faɗi ba.
Sam.
Kai ma haka nan. Mu duka haka nan. Akwai wani abu yana cikin zuciyarka amma bai faɗuwa. Ruqayya yar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usman lamarinta na burge shi ƙwarai. Mun gane? To amma manzo Allah ya doki Ruqayya ya ba Utba, ya doki kuma Ummu Kulsum ya ba Utayba. Shi Utba da Utayban ga yaran Abu Lahab ne. To lokacin kuma ba wani batun musulunci, an doke su an bayar za a daura aure. An daura ma auren, an ce da aka daura auren bai wani jima ba haka. To shi Uthman na tunani, ah, wanga ni ko Ruqayyan ga da ni na same ta an doke an ba Utba. To shi yana samun yana abin na cewa kai wallahi da ni wanga ta zama matana. To ana nan sai Abu Lahab ya zagi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zagi manzo Allah, sai Ubangiji Allah ya saukar da tabbati da Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablun min Masad. Shi yayi hushi da aka ta karanta su cikin Makka, ana ta karanta ayoyin, yayi hushi, shi ya kira Utba, ya kira Utaiba, ya ce ƴaƴan Muhammadu da na bar kuka aure su nan, ku je ku rabu da su. Maluman tarihi sun ce da aka yi auren ma ba su shige da su ba. Shi yasa da suka sako su suka bar suka zo gida, labari ya kai wurin Uthman bin Affan an sake Ruqayya, ce to alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Shi yasa ce ku ba komai ake kana yi wani abu na cikin zuciyarka ba kai ka faɗi.
Sam.
Kaga wannan ka yi ka faɗi. Kai ka faɗi. Matan wani ne ko ba haka? Kai ka zo ka ce Anas wallahi matan wanga dalilin na samu yayi. Kaga bai yi. Shi dai yana zuciyarka ka mutu da shi ko ne. Kai kana kwance ne ko ka faɗi ne?
Sise.
Samarin Ahlus sunna ke. Shi sa da aka yi haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dama Uthman ibn Affan kan haka shi ne mai auren Ruqayya, yana neman auren Ruqayya, manzo Allah ya ce an baka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranan daura aure tsakanin Ruqayya da wato Uthman ibn Affan, maluma na ba da labari aka ce ba taba ganin mutane kyawawa biyu, kyakkyawa biyu kamar Uthman da Ruqayya ba. Angon ke da kyau ko amaryan ke da kyau?
Allahu Akbar.
Domin ana iya lafiya ko wuri na nan ne, nan ne ko. Wato ana iya wani lokacin sai ka ga amarya akwai kyau, ba matsala.
Sise. Allahu Akbar.
Amma in ka ga angon, kai kanka she ka tausaya mata.
Sise.
Amma shi ma ba iya magana.
Bas.
Ce to ya aka yi yanda aka yi kenan, Allah ya bashi. Ana iya wani lokaci kuma ka ga angon da an nuna maka amaryan, kamar ka bi shi ka ce mai malam ya lafiya. Kamar Uthman bin Affan da Ruqayya, Uthman ke da kyau ko Ruqayya?
Wayyo Allah.
Dukkansu kyakkyawai ne, dukkansu Ubangiji Allah ya azurta su da kyau. To shi sa dalilin auren Ruqayya kenan, bayan da ya aure Ruqayya haske kenan. Ana nan malam shi mai faru, sai aka wayi gari ita Ruqayya sai ta rasu. Da Ruqayya ta rasu, akwai hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama waqafa inda babil masjid faqal. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ya zo ya siya dab da wato ƙofar masallaci, sai ya ce wannan lokacin da zai magana Uthman na cikin masallaci, ya ce ya Uthman, bayan rasuwan Ruqayya kenan, sai ya ce ya Uthman, hadha Jibrilu, ya ce ga Jibrilu ya zo, akhbarani anna Allah qad zawwajaka Umma Kulthum bimithli sadaqati Ruqayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce Jibrilu ya zo ya ce Allah ya ce a gaya maka Ruqayya ta rasu, ta ma Allah ya ce in kara maka Ummu Kulsum, irin sadakin da ka bayar Ruqayya shi ma ka bayar, magana ya kare.
Allah.
Shi sa ya auri Ruqayya, ya auri wa Ummu Kulsum. Shikenan ana nan kuma malam shi Ummu Kulsum ka ta rashin lafiya, ita kuma ta rasu. Lokacin da matan Uthman ta rasu, Ruqayya ta rasu, Uthman yana zuwa yana zuwa yana zuwa yana komowa, malam ya rasa ya zai. Shi Umar ya gan shi. Umar ya ce Uthman, yanzu kai mataka ta rasu, Hafsa wanda yake ‘yar Umar, ya ce ita ma mijinta ya rasu, yanzu ran son hada ku. Shi Usman ya duba shi ya wuce bar shi, ya kuma bi shi, ya wuce bar shi, ya kuma bi shi. Sai ce Uthman, ni da kaina fa mahaifi, in zo wurin ka ina maka bayanin yariya kuma kana. Ya ce wallahi ba na ina nuna na fi karfinta ba ne. Muna zaune da manzo Allah wata rana, na ji manzo Allah na firanta, shi yasa kaga na cire ido. Sai ya ce ko ya ce shi yasa jaga ta mai manzo Allah, ban san abin da manzo Allah ke nufi ba ne, domin manzo Allah na magana na mace ɗayan biyu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma manzo Allah zai aurar da ita ba wani, ko manzo Allah da kansa zai aure ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ban san nufin manzo Allah ba. Shi Umar ya ce to ba damuwa, bari in je in ji. Sai Umar ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce manzo Allah ga abin da na gaya ma Uthman, ina ta gaya ma Uthman kaza, ina gaya ma Uthman, amma yana cire kai, yana cire ido. Sai manzo Allah ya ce to ba damuwa Umar, abin da nake so da kai ne, hallaka ila khairin min zalik, zan baka abin da yafi, zan baka shawaran da yafi naka alheri, zan baka shawara da yafi shawaran kan nan, ni in auri Hafsa, Uthman ya auri Ummu Kulsum.
Allahu Akbar.
Yace shikenan manzo Allah, don Allah yanzu kai kana neman yarka ta auri Usman, shi manzo Allah ce zan baka abin da yafi wannan alkhairi. Yace manzo Allah ya ce ni
Sallallahu alaihi wasallam.
akwai wanda ya kai manzo Allah ko kai ne yanzu Allah?
Sam. Gudu.
Eh, wani magana ma ban son faɗi kada kuma a yanka ji a ta yadawa, da na faɗi yanzu wallahi.
Sise.
Amma akwai ɗan iska ne marasa mutunci da ya babbu kamar karnuka suke. Ke sa an ka jefa magana ma shi a yanka wurin kuro. Maimakon kana son ka ji karatunmu ko wani awa muke ka ji awa wuri shefin da 30 seconds, to Allah ya isa.
Ina. Amin.
In ba ka da na fari wanga magana.
Sise.
Allah da kare mu bari kawai.
Sise.
Eh,
A bar kaza cikin gashinta.
she Ummu Kulsum kuma ta cika. Yanzu ba wani abu. Ran Usman na cikin bacin rai, Annabi Muhammad ya kirawo shi. Ya ce Usman, na ransa da Allah, wallahi inda muna da amace da mun kara maka, amma ya kare ba wata kuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Uthman ya auri yaran manzon Allah biyu, da Ruqayya da Ummu Kulsum. Amma yanzu ɗan Shi'a ba su da mutumin banza kamar surukin manzon Allah. Da manzon Allah suke, nake ga muku duk abin da Shi'a ke yi da manzon Allah suke, amma yana musu nauyi ne. Akwai wanda ma rashin kunyansu ya kai har suna ganin manzon Allah ma ya cuci Ali ibn Abi Talib. Cikin 'yan Shi'a ana kiransu 'yan Alawiya kenan ko? Su suna ganin manzancin ma ba na manzo Allah ba ne. Da Abubakar ya zo, da Jibril ya zo, ga Ali ga manzon Allah, ya duba ya duba ya duba ya duba, shi ya ce kai kun yi kama. An aiko shi ne wurin Ali, amma da ya zo ga manzon Allah zaune kusa da Ali, kamannin shi rasa wa zai ba.
Ayyo.
Shi aka ce wani irin kamanni ya kamannin Ali da manzo Allah za su yi kama. Suka ce kamannin Ali da manzo Allah kaman kamannin ankaka. Kun san da ankaka suke kama da juna? Ankaka. Kun san da suke kama da juna ko? To wai Ali da manzo Allah kama ankaka suke. Kai yanzu an ce maka ankaka, in ankaka ya ci sabulunka, shi aka jera su uku aka ce ka ci wanda ya ci sabulunka. Kai ai kun san suna cin sabulu, ku sani ba ko? Ai mu mun zauna South, mu mun sani.
Suna cin sabulu. Kana iya inda unguwanku ba ka zo baka iske sabulu ba, kai wasa kai kai makwabcinka hari. Jira an kaka zai an kaka ne. To shi suka ce wai kamannin an kaka. Shi yasa da Jibril ya saya shi ce Ali ke ga ko Muhammadu, Ali ke ga ko Muhammadu, shi da ke ba manzo Allah. Manzo Allah kuma abin ba shi aka ba ba, ya san ba nashi ba ne, ba shi aka aiko a ba ba, amma shi ya shiru ya zauna. Jibril ya ha'inci, Allah kuma ya ga an yi zalunci, Allah ya shiru. Eh, wannan ana kiransu gurabiya. In kana jin akidun shi'a, ku da ku ta saurara mana Asadu Sunna, kun ta jin yadda ke tona asirinsu. Sai Allah ya kare mu da wannan mummuna akida.
Amin.
Na'am. Na'am.
وكنيته
Kunyansa
أبو عبد الله وأبو عمرو.
Abu Abdullah da Abu Amr. Malama sun ce kunyan shine Abu Amr, amma da Ummu Kulsum ko kuma a Ruqayya ta haifi masa Abdullah, ta haifi masa Abdullah, Abdullah ya rashin lafiya shi ma ya rasu. To wurin ne aka sa masa Abu Abdullah, sai ya doki kunyan ya hada alkunyansa ya hada da dan da Ruqayya ta haifo masa. Na'am.
أسلم قديما على يد أبي بكر الصديق.
Ya musulunta ne a hannun Abubakar Siddiq.
هاجر إلى الحبشة
Ya kuma yi hijira zuwa ga Habasha, ya dawo kuma ya hijira ya je Madina.
ثم إلى المدينة. أزواجه وأولاده.
Matan Uthman ibn Affan, matan da ya aure su mata nawa ne Ustaz?
أما أزواج عثمان
Matan Uthman ibn Affan, ya auri mata daidai bakwai.
رقية بنت رسول الله.
Allahu Akbar.
Daidai bakwai ya auri. Duk auren da ya kuma bayan musulunci ya aure shan da ya musulunta sannan ya aure. Shi sa na farko ita ce
رقية بنت رسول الله.
Ruqayya yar manzon Allah.
أم كلثوم بنت رسول الله.
Ummu Kulsum yar manzon Allah.
فاختة بنت غزوان.
Fakhita yar Gazwan.
أم عمرو بنت جندب.
Ummu Amr bintu Jundub ita ma matarsa ce.
فاطمة بنت الوليد بن عبد شمس.
Sannan kuma ga Fatima wanda yake yar Walid kuma bin Abd Shams bin Mughira ko? Na'am.
أم البنين بنت عيينة.
Ga Ummul Banin bintu Uyayna bin Hisn. Na'am.
رملة بنت شيبة بن ربيعة.
Sannan Ramla bintu Shayba bin Rabi'a ita kuma matarsa ce.
نائلة بنت الفرافصة.
To Na'ilan ga ina jin tana daga cikin wanda suka yi ma Uthman bin Affan wato takaba, domin Uthman bin Affan Na'ila ya aure ta Nasraniya ce, Christian. She was a Christian when Uthman got married to her. She was a Christian when Uthman ibn Affan got married to her. Ita wannan Na'ila Christian ce, Uthman ibn Affan ya aure ta. To da ya aure ta, sai daren da zai shige da ita, shi mata nasiha, ya ta mata nasiha, ya ta mata nasiha, ya ce ga kinan Christian na aure ki ba damuwa, amma da ya bani sha'awa ƙwarai, ya yi kyau ƙwarai cikin daren nan ki musulunta. Ta yi kalmar shahada sannan ya shige da ita.
Allahu Akbar.
Sai sanan auren alul kitabi addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne. Har wani na cewa wai wallahi auren mun ga matan mu nan ga ana auren alul kitabi. Yanzu da wa kake? Da Allah kake? Ai Allah ya sai aure su. Yanzu maganan da kake cewa ga matan musulmai aure Ahlul kitabi, da mu kake wanda muke neman mu aure su, ko da Allah kake? Ai Allah ya ga matan musulmi ko? Yace al yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba illun lakum wa ta'amukum illun lahum wal muhsanatu min alladhina utul kitaba ko? Na'am. Allah ya ce yau zan halatta muku abubuwa masu daɗi, ku ci abincin su, su ci abincin ku.
Allahu Akbar.
Mata wanda yake na alul kitabi, Jews and Christians, matan sunan wanda yake masu kama kansu, ba su da farkuna a waje, ba su da boy girl, boy girl irin na mace mai boy, mai boys dai, wannan ka ganta ka gudu ka bata. Wannan ma ba ta ɓangaren alul kitabi, hatta ta ɓangaren musulmi wanda kaga tana da mazaje da yawan ana mata magana tana ai na mace naman giwa ne. To kwanta mu yayyanka ki.
Sise. Allahu Akbar.
Shi kaga iya shege kurun wai ai naman giwa ne. Ta ci kuɗin wan, ta ci kuɗin wan, ta ci kuɗin wan, ta ci kuɗin wan. Irin sunna suna tashi ƙarƙashin tutan babu. Ba ku gani ba? Ai mun ga naman giwa da yawa ko?
Yawa. Allahu Akbar.
Ku kun rasa ma wani nama da za ku kwatanta kanku she giwa. Wace cin naman giwa? Muna neman naman rago mu ci, kuna wani naman giwa. To mu koma kan karatunmu. Ubangiji Allah ya halatta muna auren alul kitabi. Ya halatta muna auren alul kitabi. Sannan su wannan matan nan kuma wanga ayan ga yana daga cikin ayoyin da bayan saukansu da rasuwan manzo Allah kwana 81.
Ba wai sun zo da farko ma ba ne har a ce kaman wai akwai wani aya ko wani hadisi ko wani abu da ya zo ya ture. A'a, suna nan inda suke. Shi yasa abin da Allah da manzo Allah suka tabbatar, bar karambani ciki. Wani ya ce eh to mun ji alul kitabin jiyan nan da yau daban-daban ne. To in daban-daban ne, wanne ya fi wani kafirci? Na jiya ko na yau? Ai na jiya kafircin su ya fi na yau. Diban albarkar na jiya ya fi na yau. Kun ga na jiya suna daga cikin waɗanda suka nemi su kashe manzo Allah. Madina, Banu Nadir da Banu Quraiza ba sun nemi su kashe manzo Allah ba. Amma duk da shi manzo Allah ce auri matan. Na yau wani ya nemi ya kashe manzo Allah.
Sam.
Eh, akwai bambanci tsakanin alul kitabi, bambanta muna su da aya da hadisi. Ba mu son wani tunaninka.
Kawai. Sam.
Tunda an ce a aure su, in Allah ya ba da dama shi mu aure su. Kawai karewa wani abu.
Insha Allah.
Wallahi akwai abokina sunan shi Abdul Malik. Kan shi zai wanga magana. Muna aikin haji da ya zo aikin haji, mutum Boston yake, ya fito America ya zo aikin haji. Ya ce malam wallahi na auri yaran musulmai biyu, na kai su America ba mu dace ba. Na auri na farko ba mu dace ba, nai malam ba a samu zaman lafiya ba, ƙananan magana ta tafi ta barni. Na auro na biyu kuma ita ma haka na ba mu dace ba. Na uku she na ji bayanin auren alul kitabin na ingantacce ne, wani bayani wani malami America yayi abin nan, yayi bayani kansu, na gamsu. She na je na auro ta. Da zai auro ta kuma irin yan tudun nan ne, farfarawan Christians nan. She ya aure ta, Christian ne, tana America ta tana ya aure ta. Yace malam ban taɓa samun zaman lafiya ba kamar da wannan bauyin Allah nan ba.
Allahu Akbar.
Shi san Allah ya ce akwai hikima ciki ko ba hikima ciki? Akwai hikima ciki. Ya ce na samu zaman lafiya da ita ƙwarai. Ta je ta ɗauko mahaifiyarta daga can Bolga ta kawo ta. Ni da ita da mahaifiyar muna zaune hankali kwance. Ya ce malam yanzu haka mun zauna kusan shekara 15 kenan. Yanzu dan zo maka hajjin ga, dan zo ina maka bayanin hajjin ga, kan in zo ga da wurin wata 2 muna bayanin hajjin ga suka musulunta. Kai Allah ya ce abu shi ka zo kana karambani ciki.
Allahu akbar.
Ai za yi akwai wata Christian halinta ma tana da tabi'o'inta na da kyau yafi wani musulman. Abin da ke bambanta su ne sallah. To shi san Allah ya ce abu ko aje karambani gefe. To amma kai kaka je kai zero kuma zaka je ka aure su. Ya kamata kai ka aure su nan ya zama na kaman ka iya ka kawo muna wani abu. Don akwai wanda da suka je auren shi aka ja su aka kai su. Akwai wanda su an tafi da su yanzu sun zama riba. Allah ka mu da wannan. Mu muna son kai in ka je su su zama riba. Mu ci riba. Mun gane. Sai sa yi ƙoƙari in za ka aure su ka tabbatar kaman za ka je ne na farko za ka yi don Allah ya sa ka. Na biyu kana kwadayi kana fata ta zama musulma, sannan yaran nan kuma Allah ya baka iko kansu duka su zama musulmai. Domin akwai wanda suka aure su kuma su da kansu ka zama arna, yaran suka zama arna, duka za ta tashi ƙarƙashin su Abu Jahal da su waye. Allah kare baki ɗaya, Allah kare mu da wannan. Shi yasa wanda zai ya zama alkhairi Allah ya sa yayi, wanda zai ya zama sharri kada Allah ya sa yayi. Sannan aure kuma ba ma na alul kitabi ba, hatta namu nan ana yi a dace ai ba dace ba. Ko kare nake? Shi yasa kaka zo ka sa mana su magana, namu ma akwai magana. To wannan kenan. Ita Na'ila in dai ban kuskure ba ina ji ita ce wanda Alfarafisa kenan ko wanda Uthman ya aure ta daren nan no cikin wannan daren ta musulunta, Usman kuma yayi shige da ita. Na'am, ja mu je.
Auladuhu.
To ga wannan auren ko ba ya gama takwas sai ba ne, karo ne ce ai ga Usman ma yayi takwas, sai sa mu Shehu ma yayi tara, ai guda ya kara. Kaji Rukayya ta rasu, sannaka Ummu Kulsum kuma ta rasu. Akwai wanda kuma an rabu da su. Sahabbai sun rabu da mata. Sahabban manzo Allah sun rabu da mata, manzo Allah ya rabu da mata, sahabbai kuma sun rabu da mata suka yi aure. Shi yasa akwai wanda ya min tambaya kamar shekaran jiya ne, ana min tambayoyin na manta Ustaz ku ta Jot muna ba da jawaban tambayoyi, don yanzu muna son matsala da yawa da waɗanda suke tambaya sun bar muna tambayan ma don wai ba mu tanka su. Yace malam wallahi matsala nake samu aure, wallahi akwai problem, amma in zan rabu da auren nan ina tsoro. Tsoron wa? Tsoron mutane. Lafiya. Aure halali ne, rabonsa kuma halali. Manzo Allah ya daura aure yayi saki.
Wallahi ana iya wani rabon auren nan shine mafi alkhairi kan namijin da na mace. Wannan ba problem ne. Iyayenmu duka sun yi aure sun sake. Kaga wanda zai takura maka ma shi ma wanda ma an sakin mai shi.
Sise.
Sakin aure ba batun aibi ba ne, ana ɗauka ne a shafa da mutane kashin kaza. Jikan manzo Allah Hassan an yi bayanin sakin sa, ko da yake akwai riwayan da yake wannan karya ne, amma babu shakka Uthman Al-Hasan ya sake mata da yawa. Ya sake mata sun fi 50.
Oyo.
Ya aure ya sake, ya aure ya sake, ya aure ya sake. Har suka ce baban shi ya hau minbari ya ce wanga ka kuri karɓa shi mata. Suka ce in ya sake gobe mun kara mai.
Allahu Akbar.
To wa bai ne bai san jika manzo Allah da Allah ko kai fa malai saka ai ko ni na bayar nawa. In ya sake na farko shan ce ba ku dace ba ne, karɓi wanka kara. Ya kare
Sallallahu alaihi wasallam.
shan gama ta don da su dace. Amma kaga wannan cikin kunci ko tana cikin kunci, auren nan zaman nan ba alheri, alherin shi ya kare, amma saboda waɗansu mutane biyu ko uku shi kuna wahala. Eh, shi kuna wahala. Kuma wallahi a gwada muna manyan zangon ga cikin manya da maluma wani bai sake mata ba, akwai shi. Dewa sun sake matansu, dewa sun sake matansu. Ba su ba, sahabbai sun sake mata. Sa'an nan kuma manzo Allah ya sake mata. Akwai wanda manzo Allah ya aure ta, ran da ya aure ta ran ya sake ta. Nan kai cikin kuma shi ai magana ya same ka. To amma ba ana son sakin ba ne, mun gane ko. Amma in ya kai la haula wala quwwa, in an yi kaka mai da shi wani abin zarge ka zauna kana ta babatu kai. Mun gane karatun ko? Kuma aure haƙuri ne. Wallahi aure, kun ga auren ga in baka da haƙuri ba kyau, kullun ka sake.
Sise.
Don ko da yaushe akwai maganar da in ka ji ya ce a wanga ban yadda kin tafi. Amma wallahi in kai haƙuri, ita da kanta ta yi da na sani ta ba da haƙuri kan magana. Don kalaman mata ba kyau, suna maganganu malam, suna maganganu.
Sai.
Suna magana o muka safa. Allah ka saya kana kallo kamar ni fa ake gaya mun ga magana, ta ce an gaya maka.
Allahu Akbar.
Kana saye kana kallon ta, shi ka ajibrawo. In baka da haƙuri zo ka saki. Yasa haƙuri, iyayenmu kullum an daura aure shi su ta ce mana kamar auren ga haƙuri baka ganewa, shi an fara samun saɓani kake gane maganar da suke gaya maka. Shi yasa ku ta haƙuri, in kai haƙuri wallahi kun jima sosai. Mun gane, ina muna haƙuri da ba mu saki auren. Hakuri sosai. Ya kamata in an daura aure guda ya zama wawa, guda ya zama mai wayo. Kullum ya kamata gidan nan ya kamata akwai wawa akwai mai wayo. In ma ita ta zama wawiya, kai ka zama mai wayo, ko kai ka zama babban wawa, ita ta zama mai wayo. Kuma wawan nan ba wai za ta ce maka kai wawa ba ne, kai zama da kanka abin da za a ga maka waje baka yadda, an faɗi gida shi ka ce kin ga maganar kin ga inda waje ne wallahi kai ya fita.
Sise.
Amma tun da ke ne ba wani magana, ke dai ce kurum. Akwai abin da an gaya maka waje baka ji baka yadda, amma an gaya maka gida har shi ka salmit ka kara Allah kiyaye ki magajiya. Kuma an ga yanzu aka gama cin ubanka, kuma a barka duka kuma ka ta hau bayanka a kuma taka a tafi. To wurin ake gane mazaje, wurin ake gane mazaje. Ce sa a ta haƙuri. Amma in Allah ya kaddara abin ya faru, ku bar aibata yan wayonku da shi. In ka ji wani ya samu masa, domin wallahi bayanin aure ba wanda zai san shi, shi Allah.
Sam.
Akwai mai magana, akwai wanda bai magana. Wani in an sakin aure yana magana, na mace ta yi magana, namijin bai magana. Wani namijin na magana, na mace ba ta magana, lafiya don rufe asiri. To wannan kuma mutunci ne sosai. Mu duka Allah rufa mana asiri. Ku bar bari kuna ƙananan maganan kuna kuntata ma ƴan wayanku cikin rayuwa. Shi yasa kaga in mutum ya sabule ya shiga cikin turawa, shi ce kai kamar malam ya samu kanshi, domin ya shiga wurin da kowa ba ruwan shi da kowa. Amma kunan ko kusfa aka shiga ka kama hannun matan ka shiga kusfa, to suna ciki. Suna ciki ɗakin ka ne.
Allahu Akbar.
Yanzu yanzu suna ciki. Suna ciki. Ba kunya ba tsoron Allah. Kai ne ba kunya ba tsoron Allah.
Allah ya kare mu.
Amin.
Ja mu je. Yaransa.
الذكور.
Akwai maza, akwai mata, za mu yi bayanin maza.
عبد الله.
Akwai Abdullah.
عبد الله الأصغر.
Akwai Abdullah babba, sannan akwai Abdullah ƙarami. Shi yasa Abdullah babba da Abdullah ƙarami.
Khalid. خالد.
Akwai Khalid. Akwai Aban.
وأبان.
Akwai Aban.
عمر.
Ga Umar. Ga Sa'id.
سعيد. عبد الملك.
Abdul Malik.
عمرو.
Da Amru. Da Ambasa, dukansu yaransa ne.
عنبسة.
Aga yana da yaran maza nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Yaran maza daidai tara.
Allahu Akbar.
Ikon Allah, mazaje kenan. Sannan mata fa?
الإناث.
Mata. Akwai Maryamu.
مريم، أم سعيد، عائشة، مريم
Akwai Umu Sa'id. Akwai Aisha. Sannan akwai Maryamu kuma. Shi yasa kaga nan ga an sa Abdallah Abdallah.
أم البنين.
Yasa kai ka sa ma yaranka Abdallah Abdallah biyu ba komai. Kai ka sa musu Muhammadu na farko, Muhammadu al-Awwal, Muhammadu Sani, Muhammad me Salis, akwai Rabiu, akwai Khamisu, akwai Sadisu, akwai Sabiu, akwai Ashiru. Duka suna. Ai haka ne.
Sise.
Eh, akwai to kaji ko.
Ko Baba Muhammad.
Akwai duk wanda kake ana ce Awwalu, Sani, Salisu, Rabiu, Hamisu, Sadisu, Sabiu, ko? Sannan kuma akwai Saminu, sannan kuma akwai Tasiu, akwai Ashiru. Dukkan da kai ka duba dukkan su Muhammadu Muhammadu ne. Akwai dattawan mu da manyan mu, manyan mu nan karatun su kadan amma sanin su da manzo Allah ya fi namu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kaga karatun kadan ne amma yanda zai yi tabbatar da sunna, kai kanka in ka auna ka san manyan mu je sun riƙa sunna.
Sosai.
Mun gane ko? Shi yasa ba laifi kai ka san sa musu, kaga ya sa Abdallah Abdallah Abdallah, wannan ba laifi ba ne. Shi yasa kai ma ka iya ka sa Muhammad Muhammad Muhammad, ko Kasim Kasim Kasim, ko Sala Sala Sala, ko Abdul Latif Abdul Latif Abdul Latif. Ka iya sunan ka kurun ka sa ma yaranka duka.
Da gudu.
Ka sa Anas na farko, Anas na biyu, Anas na uku, Anas na kaza. Shi yasa Anas ya ce Anas wani, Anas wani, Anas wani, shi ke magana ya kai. Ba laifi ba ne. Eh, ko kuma ka duba yan wayenka wannan kai da su kake ga a wanga kana son, domin kaga ka sa sunan mutum kana son shi ne ko? Yasa wanda kaga kana son shi ka sa ka jera. Akwai dan wana da ya zo nan ga she yana kira min sunan yaran shi. Nace a wanga duka ai sunan yan wayenka. Yace eh, ni yara na duka sunan wayena nake sawa. Na farko kaza, na biyu kaza, na kaza, na mace a sa kaza, na kaza, duka shi ma yana kara me? Yana kara zumunci cikin gida. Shi yasa shuka alheri a sa sunanka.
Am.
Kaka ta cewa me yasa ba sa sunana? In kaga mutum na cewa me yasa ba sa sunana, shedani ne.
Na'am.
Jira ai ne ka burge har a sa ne a sa sunanka. Ta Allah sa mu gane.
Amin.
To ga Maryamu, sannan ga Sa'id, ga Aisha, ga Maryamu, ga Ummul Banin. To Ustaz za mu je.
فضله.
Falalan Uthman ibn Affan.
عن عبد الرحمن بن سمرة
Abdurrahman ibn Samura ya ce
قال: جاء عثمان بن عفان إلى النبي صلى الله عليه وسلم
Uthman bin Affan ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ustaz me zo da shi?
ب1000 دينار في ثوب
Ya zo da dinari daidai 1000, 1000 dinar.
حين جهز النبي صلى الله عليه وسلم جيش العسرة.
Lokacin da za a tafi a yaƙin Tabuk, manzo Allah ya ce man yujahizu jaysh al-usra, ya kawo dinari daidai 1000, 1000 dinar. Ya kawo ya zuba gaban manzo Allah. Manzo Allah ya doki hannunsa yana jujjuyawa. Manzo Allah ya ce sai ya ce me? Fasabbaha, na'am, fi hijrin nabi.
نعم. فصبها في حجر النبي،
Na'am, ya jiba shi a ɗakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقلبها
Manzo Allah na jujjuya wannan kuɗi, yana jujjuya wannan kuɗi. Mai manzo Allah ya ce?
وهو يقول: ما ضر ابن عفان ما عمل بعد اليوم.
Manzo Allah na faɗa yana cewa abin da Ibn Affan ya aikata wallahi ba abin da zai cutar da shi bayan yau. Wato kamar manzo Allah na masa shaidan shiga gidan aljanna, ko dai ba shi kenan ba?
نعم.
Ba shi kenan ba? A ko ba gane? Manzo Allah ya ce abin da ka bayar ga ba abin da zai cutar da kai. Ma'anan shi shiga ina kenan? Shiga wuta. Ba abin da zai cutar da kai haka shiga wuta. Allahu akbar. Na'am.
يردد ذلك مرارا.
Manzo Allah na ta yana ta yana ta manzo Allah na ta nanatawa, yana ta nanatawa, yana ta nanatawa.
عن أبي موسى الأشعري قال:
Abu Musa al-Ash'ari na faɗi ya ce
استفتح عثمان على النبي صلى الله عليه وسلم
Uthman ibn Affan ya nemi manzo Allah ya bar a buɗe masa ƙofa.
فقال:
Sai manzo Allah ya ce aje a buɗe masa, amma
افتح له.
Yanzu Allah ce da Abu Musa al-Ash'ari, dama hadithin nan dogon hadithi ne, an gajarta shi ne. Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya ce da manzon Allah, Abubakar ya zo yana nema a buɗe masa ƙofa. Manzon Allah ya ce iftah lahu wa bashirhu bil janna, je ka buɗe mai ka ce na ce shi dan gidan aljanna ne. Sai kuma ya zo ya ce a'a, wani kuma na buga ƙofa. Manzo Allah ya ce a je a buɗe mai a ce masa shi ma dan gidan aljanna ne. Sai kuma ya je ya komo ya zo ya ce manzo Allah na uku kuma ya zo ya ce a buɗe masa fa. Manzo Allah ya ce Abu Musa al-Ash'ari na uku ma je ka buɗe masa, amma ka bashi gidan busharan gidan aljanna. Shine me?
وبشره بالجنة.
Wa bashiru bil janna, ka masa busharan shiga gidan aljanna, amma ala balwa tusibuhu.
على بلوى تكون.
Ka ce mai ni manzo Allah na ce ya shiga gidan aljanna, amma ala balwa da sharti, balwa musiba, tusibu ta shafe shi, musiba ta shafe shi sannan ya shiga gidan aljanna. Iftah lahu, buɗe masa, wa bashirhu bil janna, ka ce masa na ce shi dan gidan aljanna ne, amma ala balwa, ala balwa tusibuhu, akan wata bala'i da musiba da jarabta da za ta shafi Uthman, in yayi haƙuri ya samu gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Shi yasa da aka gaya masa wannan a cikin riwayan Imam Bukhari da riwayan Imam Muslim, da Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzo Allah ya ce in gaya maka kai dan gidan aljanna ne, amma ala balwa tusibuk, kan wata jarabta da za shi shafe ka. Shi ya ce Allahul musta'an, Allahul musta'an, Allahul musta'an, Allahul musta'an, Allahul musta'an. Wata riwaya ya ce da aka ce masa kaman iftah lahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu, shi ya ce Allahumma sabra, Allahumma sabra, Allahumma sabra. Allah ina roƙonka in jarabtan ya kai ba komai nake so ba, ka azurta ni da hankurin huskantar jarabtan. Tunda manzo Allah ya ce ta zo, ta zo, ko dai in manzo Allah ya ce jarabta ya zo, akwai wanda zai sare shi. Shi ya ce Allahumma ya wa Allah sabra, as'aluka sabr, ina roƙonka haƙuri, domin in jarabta ya zo in ba haƙuri ba zai yi ba. To wannan yana daga cikin falalan Uthman ibn Affan da ayan ga ta sauko, amman huwa qanitun, amman huwa qanitun ana al-layli sajida sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Sai Abdullahi Ibn Umar ya tambayi wanda suke gabansa, ya ce kun san wanda wanga ayan ta sauko a kansa? Suka ce a'a. Ya ce nazalat fi Uthman bin Affan. Ba da kowa Allah yake ba, da Uthman bin Affan yake.
Allahu Akbar.
Yayi sallah raka'a guda, raka'a ɗaya, tun daga farkon dare har a salatu gindin Hajarul Aswad, tun daga Bakar Hannas bai ruku ba shan da ya gama nas da Uthman bin Affan cikin dare guda. Kuma ga Ka'aba, ga Hajar al-Aswad, yayi kabbar Allahu Akbar, kuma sahabi manzo Allah cikin Makka ya ta karatu tun daga Bakara bai saya ba shi nas. Uthman bin Affan ya ce ina kunya a wayi gari ban buɗe Qur'ani ba.
Wayyo Allah.
Uthman bin Affan na ba mu labari ya ce ba kun ga hannu nan, ga hannun dama na, ya ce tunda na doki na sa cikin na manzon Allah, nace manzon Allah na maka mubaya'a, ko ina yi manzon Allah sallama assalamu alaikum wa alaikum assalam, ya ce ban taba ɗauka hannuna na taba zakari na ba, ina kunyan hannun da ya tabi manzon Allah ya taba zakari na.
Allahu Akbar.
Ka san nan kowa na yi, amma shi yana kunya. In ka taba wa ya san ka taba?
Sam.
Yau wa ya san wani ya taba nashi?
Bas.
Shi Allah.
Sise.
Dan tamma Uthman bin Affan ya ce ina kunya tunda hannun ya shiga cikin na manzon Allah in doki kuma taba faraji na banya. Allahu akbar. Yace ma sharibtu khamra, giya dake ɗauke hankalin mutum a jahiliya da bayan kuma musulunci ya zo ban taba shan giya ba. Uthman ibn Affan, fadail Uthman ibn Affan, wanga kanun labarai kenan cikin falalan Uthman ibn Affan. In mun komo sabon sati za mu concentrate kan falalan Uthman ibn Affan, daraja da mutuncin da Allah ya ba Uthman ibn Affan. Manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman ibn Affan fil janna. Manzo Allah ya ce man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna. Uthman ibn Affan ya sai bi'r Ruma. Manzo Allah ya ce man yujahizu jaysh al-usra falahu aljanna. Uthman ibn Affan ya aikata wannan aikin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
A Akwai wata bauyan Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya ta, Allah ya saka mata cikin mizani. Da muka shiga cikin watan Ramadana za mu fara tafsiri. Lokacin lockdown za mu fara tafsiri, shi yasa karatunmu ya mun concentrate kan internet dewa. Mun gane komi kan internet ne, ba ma cikin Ramadana ba. Yanzu da ku duba kaman karatun kan wato internet yana da yawa, ko ba wasa ba ne. Muna ja ƙwarai. Akwai abin da muka je muka sau muka kawo, ana sa mai internet ne. Internet na ana sai ne. Da kudinka ya kare, she ka ji tai an yanke ka kare naka. She ka je ka sai sabo, ana ce mai data. Shikenan she ta bugo waya, assalamu alaikum wa alaikum salam. Ta ce malam ina roko wani alfarma nake son kumin. Ka ji fa, alfarma nake son kumin. Na ce wani alfarma? Ta ce ina son internetin kunnan, ni ina son ɗauki duka hakukan Ramadana.
Allahu Akbar.
Duka ni zan biya. Kun san wani wata nawa muke sai? 300 Ghana cedis. 300 Ghana cedis muke sai. To ita watan Ramadana ta yi ya kare. To muna yi, muna yi, yanzu na ga alaman kamar abin kamar zai fi ƙarfi na. Datan nan. Shi yasa wanda zai sai, akwai wanda kuma ke sai muna week. Amma bai isa. Shi yasa da muna neman wanda zai taimaka muna. Shi datan mun nan kowane wata 300 Ghana cedis. In ka sai 300 Ghana cedis, duk karatun da za mu ta yi duka baki ɗaya Ubangiji Allah ya baka ladan. Shi yasa na gama ku da Allah, datan mun nan 300 Ghana cedis. Shi yasa ka gama muna zuwa live, yau ma za mu fara karatu, she na ga alaman ya kare, na yi dabara muka sa wani ciki. Shi yasa bayan Allah muna roƙon ku wanga ɓangaren shi ma sadakatun jariya. Ga wani babban sadakatun jariya. Ga shi ma Abdulatif zai zo mini shi yanzu, wani babban sadakatun jariya ne shi ma amfin da muke karatu da shi. Kaga akwai su aikin nan kai in kai Tafo dai zama ka 5 star hotel ne. Kun gane karatu? Wallahi akwai wani aiki in kai Tafo zai zama ka kare kaka damu. Akwai wani aiki nan kai Tafo ya zama 5 star hotel. Akwai wani aiki nan kai Tafo zai zama ka me 5 star hotel. Yau ina gyara Baba Abdullahi, na mai magana kan faɗi kai fushi. Oh, in faɗi. To ya dan su fashe na ce to da ya tafi da ba problem. Shi ce malam in tafi ka ko bai so mutuwa. To amma na ce Allah ya sa ya cika da imani. Za ka cika da imani wani abu daban ne. Shi sa bayan Allah kun ga wannan amfin mun nan kenan. Wanga sabo aka kawo mana gashi nan. Wanga sabo aka kawo mana sabo malam, ana kiran shi mixer. Kun gan shi? Wanga da mun saye shi za a ajiye shi da masallaci. 8 million kenan, 800 Ghana cedis. Da ka sai an kafa shi kenan ya zama sadakatun jariya. Ana baka lada, ka yi aikin lada ba ka yi aikin lada ba, in mun karatu ana baka lada. Mun gane karatu, kana raye ana baka lada, matukan wanga abin na aiki ana baka ladan shi, ana baka ladan shi, ana baka ladan shi, har in ma ka rasu. Manzo Allah ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin. Sai manzo Allah ce sadaqatun jariya, ai sadaka wanda yake ladansa na gudana bai yankewa. Gashi nan wanga 800 mixer ne. Wai mun sai mu kawo, na ce mun tun sai a kawo, ko ba biya ba, amma na ce mun tun sai.
Allahu Akbar.
Eh, shi sa yanzu wanda zai biya wanga kuɗin wan, wanda zai biya kuɗin wan, gashi nan nan lungun za a sa, ya zama sadakatun jariya, ba kai gidan kowa. Kaga abin da ke burgewa cikin aikin masallaci, duk abin da aka sa masallaci ba na gidan wani ba ne. Gashi nan don Allah da Sheikh Tofik, Malam Ya Musa, Malam Abubakar Sise, manya-manyan mu duba ki ɗaya, ba suna cika ga gina masallacin nan ba. Don Allah da suka rasu an kai masallacin ga gidansu? Ba kai gidansu ba. An raba gadon kowa, an raba na Sheikh Taufik, an raba na Malam Ya Musa, an raba na Malam Abubakar. Kun ga an raba masallaci. Shi yasa bai Allah wanga aikin da suka yi, yan gidan na so ko ba su so, danginsa na so ko ba su so, ladan na kaiwa zuwa gare su. Dangi sun ba da sadaka ko ba su ba da sadaka ba, ladan na kaiwa zuwa gare su. Shi yasa yi aiki dangi ba shi daidai fa. Wallahi wa'insu sun manta da kai kamar ma baka taɓa zuwa duniya ba. Kai kana ra'ayi ma ana kinka, ban ta ka mutu. Na'am. Na'am, wa alaikum salam. Na'am. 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 Na'am, haka ne. Eh. To na ji, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Allahu akbar.
Ga wani ya ce washi wanga ampo 8 million na shi ya biya.
Allahu Akbar.
Ya ja ni ka dama ya biya. Ka san kowa da maganin shi. Ga wani kuma na kira. Na Ustaz, kaga wanga an gama da ita kenan. Na ko to nawa man gafa. Na'am. Do ga shi na Ustaz. Bashi. Ai Allah, irin kaga teburin ga wani ya sai teburin ga, ko ba wani ya sai ba, wani ya sai shi. Wanga haka wani ya sai shi 14 million. Yanzu haka muna neman guda ma mu kara. Muna neman guda mu kara, domin yanda nake gani in ba mu samu backup ba, ran da muka samu matsala muna neman backup. 14 million haka ka sai shi, mai kyau ne. Ba mu taba sai abu ya jima sosai kamar wanga abin ba. Ko wanda muka sai China, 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 nan nan shi su tafi, amma wanga ya jima sosai. Shi yasa muna nema a sai muna wannan da ire-iren wannan gasu nan, ga wannan kujeran, ga wannan kayan duk baki ɗaya. Akwai wanda Shatir ya aiko muna su daga America, yanzu ma haka akwai wanda kuma yake zuwa. Wanga aikin ga duk baki da duman ga wani daga Canada ya ba da kuɗi ya ce a shimfidar da duman ga cikin masallaci. Gashi nan wannan baki ɗaya muna POP ga, kun ga POP ga, POP ga, kun san da shi? Ya kamata ku gane ma. Muna POP ga, ina jin kamar tayi masallaci ne ko POP. Shikenan Sheba mu ya zo ya gaishe mu, ya ce shi ya doki nauyin POP duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Haka kuma muna paint masallaci, Shehu Mubarak MP ya zo ya ce shi ma ya doki duka. Mu na kowa ne wallahi, ka zo magana ya kare. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Na Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa bayan Allah wanga shine sadaqatun jariya, ka saka kudinka a ciki, Ubangiji Allah ya biya ka tun nan duniya har lahira. Ita wanda ta taimaka farko aka yi, ita ma Allah ya biya mata bukatunta, Allah ya saka mata shi a cikin mizani. In kana wurin ba da sadakun nan, kana la'akari da lamarin matan, kai mamaki, kai mamaki irin abin da mata takawa cikin lamarin taimakon addini, musamman tafiyarmu na Darul Hadis. Ubangiji Allah ya biya su. Na'am. Na'am, alaikum salam. Na'am. Na'am. To na ji, na gode, Allah saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode, barakallahu fik. Na'am. A bayan Allah, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, Ubangiji Allah ya kara masa ikhlasi, Ubangiji Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa haƙuri da juriya. Jiya gaisaye labari ya zo mahaifiyarsa ta koma zuwa ga Allah. To muna mika ta'aziyyar mu nan matsayin mu Ahlus sunnati wal jama'a da kuma nan Darul Hadith, kai saye muna mika ta'aziyyar mu zuwa gare sa. Azzama Allahu ajrakum wa ahsana azakum wa ghafara limayyitikum. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa wato ta je a sa'a, Ubangiji Allah ya yafe mata ramin kabarinta. Ubangiji Allah muke roko in namu ya kai Allah ya sa mu cika da imani. Muna mika ta'aziyyar mu zuwa ga shugaba gaba ɗaya, shine shugaban Izala na kasan duniya gaba ɗaya, na ƙasashen duniya gaba ɗaya, shine Sheikh Abubakar Balalau. Muna mika ta'aziyyar mu zuwa gare shi, muna mika ta'aziyyar mu zuwa ga Sheikh Muhammad Kabiru Gombe da sauran al'umma maluman Najeriya da sauran al'umman Najeriya. Muna roƙon Allah duk wani bala'i da ke zuwa Allah ya tunkuɗe, Allah ya tunkuɗe, Ubangiji Allah ya tunkuɗe wanda suke bayan wanga bala'i, Ubangiji Allah ya sa su gane. In sun ka ganewa kuma Allah ya yi nisa tsakanin su da Najeriya kamar nisan sama da kasa. Shugaba Buhari, Allah ya kara maka lafiya, Allah ya kara maka karama, Ubangiji Allah ya kara maka ɗaukaka, Allah ya ƙarfafa Buhari, Ubangiji Allah ya ƙarfafa mu na Buhari, Ubangiji Allah ya ƙarfafa mu na Buhari. Inda yayi daidai Ubangiji Allah ya sa ya gane kuma ya gyara. Wanda suke kusa da shi sannu a hankali sai a yi nasiha a gane. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna jitinaba. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.